Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da yau. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin labaran Fara'a TV na wannan rana. A cikin labaran za ku ji cewar wata kotu ta yanke hukuncin bulala 7 ga ɗan kasuwar da ya saci gishiri a jihar Kaduna. Nnamdi Kanu ya sake bayyana a gaban kotu. 'Yan majalisar dokokin jihar Zamfara sun kafe kai da fata wajen tsige mataimakin gwamnan jihar. An kama Yahudawan da suka kai wa Falasɗinawa hari a Isra'ila.
Za ku iya danna subscribe da ƙararrawa a shafinmu na Fara'a TV a YouTube domin sanar da ku da zarar mun ɗora shirye-shiryenmu. Kazalika a shafin Facebook da Twitter za ku iya kasancewa da mu a kowane lokaci a Fara'a TV domin ganin dukkanin labaran da muke wallafa muku a kowane lokacin.
To ga cikakkun labaran duniyar tare da ni Nura Muhammad. Wata kotu ta yanke hukuncin bulala 7 ga ɗan kasuwar da ya saci gishiri a jihar Kaduna. Wata kotun majistare da ke Kaduna ta yanke wa wani ɗan kasuwa mai suna Nasiru Ahmad ɗan shekaru 25 hukuncin bulala 7 bisa laifin satar buhunan gishiri 5. Ahmed, wanda ke zaune a unguwar Tudun Wada da ke Kaduna, an tuhume shi ne da laifin fasa shago da kuma yin sata. Alƙalin kotun, Mai Shari'a Ibrahim Emmanuel, ya yanke wa Ahmed hukuncin ne bayan da ya amsa laifinsa kuma ya nemi a yi masa sassauci. Tun da farko mai gabatar da ƙara Mr. Chidi Leon ya shaidawa kotun cewar wani Malam Abdullatif, wato wani Malam Abdulmalik Latif ne ya kai rahoton lamarin a ofishin 'yan sanda na Kawo a ranar 7 ga watan Fabrairu. Mr. Leo ya ce wanda ake tuhumar ya kutsa kai a cikin kantin sayar da kaya na mai shigar da ƙarar da ke kasuwar Kawo a Kaduna, inda ya saci buhunan gishiri 5 da buhunan fulawa guda 2. Nnamdi Kanu ya sake bayyana a gaban kotu. Shugaban ƙungiyar 'yan awaren Biafra IPOB Nnamdi Kanu ya sake gurfana a gaban Babbar Kotun Tarayya domin ci gaba da shari'ar tuhume-tuhumensa da cin amanar ƙasa da gwamnatin tarayyar Najeriya ke yi. Sai dai duk da umarnin da alƙalin kotun Binta Nyako ta bashi na ya sauya kayan da yake jikinsa kafin sake halartar zaman kotun, ya yi kunnen ƙashi. A zaman da aka yi a ranar 18 ga watan Janairu, Mai Shari'a Binta Nyako ta umarci Hukumar Tsaro ta DSS ta baiwa Nnamdi Kanu damar canza tufafinsa da kuma ganawa da iyalansa. Umarnin ya biyo bayan ƙorafin da lauyan da ke kare shi, Mike Ozekhome SAN, ya yi cewa ana take haƙƙin wanda ake karewa a inda ake tsare da shi. Ozekhome ya buƙaci kotu ta umarci DSS ta ba wa Kanu damar sauya kaya da kuma gudanar da addininsa a wurin da ake tsare da shi. Kanu dai yana fuskantar tuhume-tuhume 15 kan cin amanar ƙasa da ta'addanci ga gwamnatin tarayyar Najeriya. A jiya Talata ne Majalisar Dokokin Jihar Zamfara ta bayyana cewa babu wata dokar kotu da za ta iya hana ta tsige mataimakin gwamnan jihar Barista Mahadi Aliyu Gusau. Shugaban kwamitin yaɗa labarai na majalisar Shamsuddin Basko ne ya faɗi hakan a taron manema labarai a Gusau. A ranar Litinin dai wata babbar kotun tarayya ta gargaɗi Majalisar Dokokin Jihar ta Zamfara kan tsige Mahadin. Mai Shari'a Inyang Ekwo ne ya yi gargaɗin bayan da lauyan PDP Emmanuel Okala da kuma shi mataimakin gwamnan suka shigar da ƙara inda suka roƙi kotu da ta hana majalisar tsige shi. Mai Shari'a Ekwo bai fito ƙarara ya faɗi wato ya ba da umarnin hana tsige Mahadin ba. Sai dai ya ce tun da dai dukkan ɓangarorin biyu sun je kotu, to ba wanda zai ɗauki wani wato babu wanda zai ɗauki wani mataki yayin da maganar ke kotu. Sai dai kuma a taron manema labarai, Baskon ya ce babu wata kotu da za ta iya tsaida su daga tsige Mahadi ɗin, inda ya ƙara da cewar hanyar da aka bi ta tsige mataimakin gwamnan ta yi daidai da sashe na 188, wato sashe na 5 da sashe na 7 na kundin tsarin mulkin ƙasa na shekara na 1999.
A cewarsa, 18 cikin 'yan majalisa 24 sun zaɓi a tsige Mahadin ne lokacin da aka same shi da badaƙalar kuɗaɗe da rashin biyayya da kuma ƙin ayyukan da aka sa shi a matsayinsa na mataimakin gwamna. Idan muka tsallaka ƙasashen ƙetare, an kama Yahudawan da suka kai wa Falasɗinawa hari. 'Yan sanda a Isra'ila sun kama wasu 'yan ƙasar 17 da ke wato da ake tuhuma da kai wa wasu Falasɗinawa hari a wani gari da ke gaɓar yamma da kogin Jordan a watan Janairu. Harin da wasu suka naɗa a bidiyo, an kai shi ne a cikin wani ayarin motoci 30 waɗanda suka tsaya a garin Hawara na Falasɗinawa a kan hanyarsu ta zuwa wani wurin da Yahudawan suka ƙwace daga hannun Falasɗinawa. 'Yan sanda sun ce wasu Yahudawan da ke cikin motoci sun kai wa Falasɗinawa hari a wato da sanduna da kuma duwatsu. Jami'an Majalisar Ɗinkin Duniya sun bayyana damuwarsu kan ƙaruwar hare-hare da Yahudawa ke kai wa Falasɗinawa a gaɓar yamma da kogin Jordan. To duka-duka labaran kenan, a madadin waɗanda suka tallafa mana har labaran suka zo gare ku. Ni Nura Muhammad ke cewa wassalamu alaikum wa rahmatullah.